Abinda 'yan gwagwarmaya Audu Bulama Bukarti da Hajiya Naja'atu suka faɗa ya ɗauki hankali na matuƙa, ya kuma tayar min da hankali game da abin da yake faruwa a Najeriya na kuskuren da ake cewa sojoji sun yi wajen kashe 'yan arewacin Najeriya. A lokacin da Hajiya Naja'atu suke tattauna da Mungadi mai fashin baki game da abin da ya faru a jihar Borno, tsakanin Borno da jihar Yobe, inda aka ce sojojin Najeriya sun yi ruwan bama-bamai akan fararen hula da ke cin kasuwa. Ko da yake gwamnatin jihar Borno da ta Yobe sun fito sun ce waɗannan mutane da aka kashe a wannan kasuwa, wato taurin kai suka yi, kasuwa ce da gwamnati ta haramta kasuwanci a ciki kusan shekaru 5 da suka gabata. Ƙarshe 'yan Boko Haram suka ci gaba da cin kasuwarsu, wato suka ci gaba da cin karensu ba babbaka. A taƙaice dai, a cewar gwamnatocin guda biyu, waɗannan mutane da aka kashe gaba ɗaya ba wai an kashe fararen hula ba ne ba, an kashe 'yan Boko Haram ne waɗanda gwamnati ta halatta jininsu tun da jimawa. Idan mutane sun yi tambayoyi, ta za a ce 'yan Boko Haram aka kashe bayan an ga mata da yara suna ci da wuta? Haka zalika, rahotannin da aka samu daga mazauna yankin inda suka tabbatar da cewa kasuwa ce ta mutanen gari, tabbas 'yan Boko Haram suka zo ba dan mutanen gari suna so ba, sai dan an ci ƙarfin su. Wannan ya haifar da kokonto game da abin da gwamnatocin guda biyu suka faɗa. Hajiya Naja'atu ta ba da amsa game da wannan batu cewa duk waɗanda ake kashewa ko duk waɗanda ake tura filin daga tsakanin sojoji da 'yan sanda dama 'yan arewa ne, yayin da Tinubu yake ta gina yankinsa. Ta gina waɗannan bayanan nata akan zargin da take wa Bola Ahmed Tinubu tun farko, tun daga magana da ya cewa bai taɓa yarda da Najeriya a matsayin ƙasa guda ɗaya, ma'ana ra'ayin a raba Najeriya. Tana mai ishara da in an raba Najeriya ga bala'in da ake shirin jefa Najeriya, domin ba a kawo matakin da za a iya raba Najeriya ba sai da aka gama karya lagon Najeriya. Shi kuwa Dr. Audu Bulama Bukarti, yayin da yake tsokaci game da wannan batu, ya nuna takaicinsa karara da tsananin damuwarsa cewa ya shiga wani yanayi da ba ma ya so ya magana, domin kusan duk abin da zai faɗa ya faɗa. Duba da kasancewar waɗannan kusakuran da ake kirarin cewa sojoji suna yi wani abu ne wanda wasu suke yaɗa labaran ƙarya cewa ma gwamnati ita ce take ɗaukar nauyin irin waɗannan abubuwa. Da me zaka kare gwamnati daga irin waɗannan tuhume-tuhumen matuƙar irin waɗannan abubuwa marasa daɗi suna faruwa, a cewar Barista Audu Bulama Bukarti. Duka jawaban guda biyu, jawabin Hajiya Naja'atu mai kimanin minti 2 da 'yan sakanni da jawabin Dr. Audu Bulama Bukarti, zan saka muku su a cikin wannan bidiyon mu kalla, daga baya sai mu ƙarin bayanin da za mu yi akai.
Harin da sojoji suka kai a wato sojojin sama suka kai a kasuwar Jilli, wadda kasuwar Jilli kasuwa ce wadda take a wato wani gari da yake wato kamar kan iyaka ne tsakanin ƙaramar hukumar Gaidam da kuma Gubio a jihar Borno. Kuma wato rahotanni suka fito a yau ɗin nan cewa sojojin sama na Najeriya sun kai hari wannan kasuwa. Ana rahoton cewa aƙalla mutum 56 sun rasa rayukansu, sannan kuma kimanin 14 wato sun jikkata. Kuma akwai ma tsoron cewa yawan waɗanda suka mutu da yawan waɗanda suka jikkata zai iya ƙaruwa, tunda abu ne ana ci gaba da tantancewa, kuma waɗansu da suka ji ciwo mai yiwuwa su rasa rayukansu. Nasiru, na ga kayi rubutu a Facebook, kana nuna takaicinka ga irin kurakuran da sojoji suke yi wajen kai irin waɗannan hare-hare. Kuma a wancan lokaci da aka kai irin wannan harin, mun zo nan mun lissafa kimanin lokuta guda 17 daban-daban da sojojin Najeriya suka ce sun yi kuskure suka kai harin kan bam kan fararen hula, kuma aka samu mutuwar mutane da dama. Da yawa ba su manta irin na wato garin Biri, inda mutane da dama suka mutu lokacin Maulidi. Akwai da yawa da aka kai hare-hare, za a ga sama da mutum 100 sun mutu. Akwai sansanin 'yan gudun hijira ma da rahotanni suke nuna sama da mutum 200 sun mutu a irin wannan kuskuren. To amma Nasiru, abin da ya ban mamaki a wannan harin, sojoji ba sa cewa kuskure ne, kuma gwamnatin jihar Borno ta fito tana nuna kamar ma harin da aka kai haka ya dace. Domin in ka kula da sanarwar da gwamnatin jihar in ka kula da wato sanarwar da gwamnatin jihar Borno ta fitar, cewa take wannan kasuwa dama ta yi ƙaurin suna wai wajen wato wajen sayarwa 'yan Boko Haram kaya, kuma suna cewa masu ai sun rufe kasuwar a hukumance sama da shekara 5 da suka wuce. Sannan kuma a sanarwar gwamnati take jan kunne cewa mutane su tabbatar da cewa ba su goyi bayan Boko Haram ko kuma sun taimaka musu wajen samun kayan masarufi ba. Amma kwata-kwata a sanarwar gwamnatin jihar Borno bata ce ta yi alhinin mutuwan waɗannan mutane 50 da wani abu ba, bata ce ta yi Allah wadai da kai hari kan fararen hula ba, bata ma nuna fararen hula ba ne kwata-kwata.
Kuma ni dai wannan abun
So kaga ita a gurinta kenan tana nufin ɗan Boko Haram aka kai wa hari.
To, ko kuma tana nuna cewa kasuwa ce da ake siyarwa 'yan Boko Haram kaya, kuma ƙila laifin 'yan kasuwan su a gurinta in ma fararen hula aka kashe shine cewa wai ta hana kasuwar, ta rufe wannan kasuwar, amma mutane suka je suka ci gaba da cin wannan kasuwar. Tsakani da Allah, Nasiru, mun san cewa gwamna Baba Gana Zulum yana ƙoƙari sosai wajen tashi ya tsaya ya tabbatar da cewa ba a samu matsala a jihar Borno ba, kuma yana ƙoƙari wajen tabbatar da cewa an samu tsaro. Amma akwai lokuta da dama da yakan yi magana irin wannan sai in ga kamar babu tausayi da tausayawa a cikin maganganun. Kuma a gaskiya a wannan karan ni dai ban ji daɗin abin da shi gwamna Baba Gana Zulum ya yi ta hanyar mai magana da yawun shi na nuna kawai cewa suke wai sun ce a rufe kasuwa wai sama da shekara 5.
Babu gaskiya.
Sannan kuma suna jan kunnen mutane kada su dinga taimaka 'yan Boko Haram da siyar musu da kayan masarufi da kuma wato ba su bayanai. Amma bai mana bayani mutum 56 nan da aka kashe 'yan Boko Haram ne? In ba 'yan Boko Haram ba ne, shin laifin zuwa a ci kasuwar da gwamnati ce a rufe shi ne kawai sai a zuba mutane ruwan bama-bamai a kashe mutum 50 da wani abu? Kaga in gaskiya in daidai suke ganin sojoji sun yi sai yawwa, idan gaskiya daidai suke ganin sojoji sun yi, sai su faɗa cewa ai mutum 50 ɗin da sojoji suka kashe abin nan daidai aka yi.
Me yasa ba za a sako a kama su ba? A zo a kama su.
In ba daidai ba ne, lalle ne su ce ba daidai ba ne.
Sai a ce mayaƙan Boko Haram aka yi.
Aka Yawwa, amma ba su yi wannan bayanin ba, kuma dukkan rahotannin da suka fito, Nasiru, zuwa yanzu nunawa suke ba mayaƙan Boko Haram aka samu ba, 'yan kasuwa aka samu mutum 56 ko 50 da wani abu aka kashe.
Gaskiya ne. Inna lillahi wa inna
Ni a gani na, wato bayanin da gwamnatin jihar Borno ta yi babu tausayi a ciki, babu nuna sanin ya kamata, kuma ba daidai ba ne.
Gaskiya.
Kuma Nasiru, na daɗe ina wannan maganar. Idan, Nasiru, akwai kasuwa da aka san 'yan Boko Haram suna zuwa su ci kasuwar, don Allah kamata a tura sojoji da jami'an fararen kaya siwa 'yan Boko Haram kwantan ɓauna su kashe su ko su kama su, ko kamata a ce ma an rufe kasuwar gaba ɗaya?
Tunda dama neman su ake.
To, neman su ya kamata a ce ana yi.
Neman su ake, to kuma su an gano inda suke, ba kawai sai a je a kama su ba.
Ta.
Wannan gaskiya gaskiya fi sabilillahi muna cikin wata irin a rayuwa ta rashin imani. Shugabanni ba sa tausayin na ƙasa da su. Kuma Bulama, abin da zaka duba, duk waɗannan abubuwan da aka ga an yi ɗaya, na biyu, an yi uku, amma duk sanda aka yi ba za ka taɓa jin wani gagarumin ban ma'aikaci ya ajiye mukaminsa ba.
Haka, Nasiru, to ai na yanzu ma abin haushin ma ai ba ma nuna amma ake ba ma kuskure ba ne.
To ka gani, amma ni gani nake inda aka ci gaba irin wannan abun, ko da kwamandan da yake kula da wannan gurin ne, sai kaji da kansa saboda imani sai ce yayi murabus, saboda san ya gaza. Gazawa ce a ce wai zaka harba abu guri kaza, wai ka ce ya subuce, ya subuce, sai ka ce wani gwangwani a hannun yara, wai ya subuce ya faɗa kasuwa. Saboda Allah da Annabi, kasuwa ko ta 'yan Boko Haram ce aje a kai mata irin wannan mummunan harin, ai dole za a samu wanda ba 'yan Boko Haram ba. Kuma misali in aka ce 'yan Boko Haram ba ɓuya suke ba, to yanzu ga su mun same su a wata kasuwa da muka hana ci, shikenan sai so rundunar soja ta ɗebo duk ƙarfinta ta zo ta kawo nan gurin ta kame su, alabashi ta je ta tafi da su ta yi musu abin da za ta yi musu. Amma a ce tsakani da Allah kawai sai a ce an saki bom a kasuwar da ake fararen hula suke mu'amala, wannan ba daidai ba ne. Kuma gaskiya fi sabilillahi, idan har za a ci gaba da haka, to mutanen Najeriya, musamman arewacin Najeriya, za su ci gaba da kallon cewa wannan abin fa da gangan ake yi, domin a iya arewacin Najeriya ne kawai ya fi faruwa, a iyakacin arewacin Najeriya ne irin wannan abin yake faruwa. Kuma duk sanda aka tashi irin wannan, sai kaga ɗaruruwan mutane ne za su mutu, ba za ka ji a ce mutum 10, mutum 5, mutum 6 ba, gwammai ne suke mutuwa, daga mutum 100 sai mutum 50. Don akwai ni inda na gani ma su mutum 200 suka ce, wasu suka ce 50. Har yanzu kuma ka san ba a gama haɗa alƙaliman da za a ce ga iya adadin mutanen da suka rasu ba. Don haka gaskiya ya kamata, Bulama, a shata layi a nan, shugabannin arewa a tsaya lallai lallai a binciki wannan abin da ya faru. Tudun Biri ya wuce, banda Tudun Biri akwai gurare da yawa da aka irin waɗannan abubuwan, duka sun wuce. To yanzu ga wannan shine da ɗumi-ɗuminsa. A zo a shata layi a bincika Me ya faru? Me yasa aka samu wannan kuskuren? Me yasa in ma wani bom ne, me yasa ya subuce? Me yasa, wani mataki za a ɗauka? Me ya kamata a yi? Waɗanda aka yi wannan abin, a zauna a ga wace diya ya kamata a biya su. Idan kuma a'a, ai yan Boko Haram ɗin ne aka kashe kamar yadda ita gwamnatin Borno take a hasashe, to ta fito ta faɗa cewa waɗannan mutanen dukkaninsu 'yan Boko Haram ne. Shikenan, kowa sai ya ce to shikenan, an kashe 'yan Boko Haram. Amma tsakani da Allah, wannan abin ya ci gaba da tafiya, wallahi gobe ka san irin abin da za a yi a arewa a ce wani abin ya suɓuce ba. Domin mu 'yan arewa mun zama kamar ba ma kishin kanmu. Duk abin da ya faru gare mu, watakila tasirin tawakkali yana sawa mu manci cewa ko a addinin mu ba komai aka ce kawai duk abin da aka yi maka bashi ya wuce an ci banza ba. Akwai abubuwan da ya kamata ka turje, ka nuna cewa wannan abin ya kamata a bincika, a gyara, a ɗauki mataki ko don a kiyaye gaba. Amma zaman mu a haka gaskiya garari ne, kuma yana ƙara nuna munafuncin mu a arewacin Najeriya. Ba mu da ba shugabanninmu da iyayen yankin ba kasafai suke haɗa kai su tunkari matsala da ake ganin cewa ta faru yau, ta faru jiya, ta faru shekaran jiya, kuma gobe da jibi ba a san menene zai faru ba. Wannan shine abin da nake ganin ya kamata a yi.
Edita Naziri, ya kai kake kallon wannan matsalar?
To, kun yi maganganu already masu mahimmanci gaskiya. Ni dama matsayata akan irin wannan abin da yake faruwa abu biyu ne. Abu ɗaya ne kai mafi wanda kullum nake nanata shi. Shine ni na farko na imanin cewar duk wanda a karan farko aka samu gwamnati ko jami'an tsaro sun kashe bisa kuskure ko da ganganci a irin wannan yanayi ko makamancinsa, abu na farko ya kamata gwamnati ta biya su diya. Diya, cikakkiyar diya, irin wacce suka yi imani da ita addinin da suka yi imani da shi. Wannan shine abu na farko, domin zai taimaka wurin kwantarwa da 'yan uwansu da iyalansu da danginsu hankali. Kalla ba zai dawo musu da ran da aka kashe ba, amma dai zai taimaka wurin yin wasu wurin abubuwa kamar yadda addini ya shar'anta. Abu na biyu, zai sa su ma waɗanda suke duk da gwamnati ce ba su za su biya da aljihunsu ba, zai ƙara sa su san mahimmancin abin da suke yi. Duk sanda za su yi makamancin wannan, za su ɗauki, za su san, za su ƙara su tabbatar suna da bayanai na intelligence na sirri da ya kamata su yi amfani da su kafin su zo su yi. Yawwa. Sannan maganar cewar an rufe kasuwa shekaru 5 da suka wuce. To, an rufe kasuwa shekaru 5 da suka wuce. Shin wurin nan ba a ƙarƙashin gwamnatin Najeriya yake ba ne ba? Ba a ƙarƙashin Borno yake ba? Ba a ƙarƙashin 'yan san ikon 'yan sanda yake ba? Me yasa aka bari aka ci gaba da yin kasuwar? Ko da iya 'yan Boko Haram ne za su je su yi kasuwa ne su kaɗai a tsakaninsu, su siya su siyarwa da junansu? Saboda haka ba ya nuna cewar gazawar gwamnati ba wurin da aka rufe, sai kuma mutane su dawo su zo su gaba da yin kasuwanci duk da haɗarin da yake ciki, kuma sannan a ƙyale su ba a sani ba, sai da wannan abin ya faru sannan za a san cewar da an rufe. So ya fito da gazawar gwamnati da rashin kasancewar gwamnati, ko yana nuna mana cewar abin da aka daɗe ana karyatawa cewar ko ina a Najeriya yanzu yana hannun gwamnati, ya nuna cewar wannan wurin yana ƙarƙashin ikon Boko Haram. Idan har za a rufe kasuwa amma kuma su dawo su zo su buɗe, kuma gwamnati ba ta da ikon ta je ta tashi kasuwar, to ya nuna cewar wurin ba gwamnati take iko da shi ba, Boko Haram ne suke iko da shi. Sannan abin da yake ƙara fitowa da ya fito a cikin wani al'amarin shine, kamar yadda Nasiru ya magana, mu a arewacin Najeriya mun riga mun yi losing, mun riga mun abin da mun saki abu ba kai ba gindi. Saboda me? Saboda babu inda wani sashi na Najeriya za a kashe mutum 50 ko ana zargin an kashe mutum 50 ko wani abu makamancin wannan, because idan ka haɗa ma abubuwan da suka faru ranar da suka faru na Zamfara da na Sokoto da na ina ne, wasu alkalama suna nuna an kashe kusan mutum 200 a cikin 'yan kwanakin nan. To babu inda za a irin wannan a wani ɓangare na Najeriya in ba arewa ba, ka ji kamar an kashe awaki, ba wanda zai magana, wanda zai damu, babu. So da ai mun yi magana a makon da ya wuce, a Plateau mutum 20 aka kashe, amma shugaban kasa sai da ya tashi ma ya je kansa, wanda wannan su faɗa ne ma watakil kamar na za ka iya cewa na da ya saba faruwa a wurin da sauransu. Amma wannan kuma jami'an tsaron da ya kamata su kare mutane Su ne ake zargin sun kashe su. Su Boko Haram ta kashe ku, 'yan bandit su kashe ku, barayi su kashe ku, sannan kuma jami'an tsaron da ya kamata su kare ku su ma su zo su kashe ku. Haba, subhanallah, ina aka taɓa yin irin wannan? Kuma sannan kowa sai ya shiru kawai, ba abin da ya damu, saboda civic space a Najeriya mutane ba su da yanci, an hana su. Daga kayi magana sai DSS zo su sace ka. Ka gane ai. Hamdiya, irin wannan abu ne da DM Hamdiya ta yi magana akai fa, aka tabbala in aka ta wahalar da ita, ana azabtar da ita. Ka gane ai. Irin sa ne mutane su yi magana, shi kenan ba wanda yake da iko yayi magana, sai a zo a sace shi ko a waye. Amma mu yanzu gaba ɗaya abin da yake hankalin mutane da abubuwan da sauransu duk ya koma kan wasu abubuwa marasa muhimmanci, waɗanda in ka ma fito kai magana sai a ga cewar kamar kowa ma tsoro yake ji ma. Wanda suke da iko, sanatoci, 'yan majalisa da sauran shugabanni, wakilan al'umma da za su magana, sai kaga kusan kowa ya tsorata ma, yana jin tsoron a yi magana. To wannan gaskiya abu ne na takaici, abu ne na tada hankali. Ya kamata ya zama mutane sun haɗu, an ƙara fitowa, an san muhimmancin wannan abin magana, because zubar da jinin da ake a Najeriya ya yi yawa, ya yi yawa, bayan da za mu samu kanmu in ka ci gaba da yin haka, saboda Allah yana fushi da mu, yana fushi in ana zubar da jinin ɗan adam.
Haka, Edita Naziru, ka yi maganganu masu muhimmanci sosai. Wani abu da yake bani mamaki, Edita Naziru, shine ma kwata-kwata wai policyn a ce za a rufe kasuwa ko kuma za a hana su ko za a hana shigar da taki guri kaza saboda wai ana tsoron 'yan Boko Haram suna amfani da irin wannan abubuwa. Kaga in akwai 'yan Boko Haram 100,000 ko 200,000 misali, in ka ɗau mafi girman abin nan, to dalilinsu an hana mutum miliyan 10 ko miliyan 10 sha kaza samun takin da za su yi noma. Sannan irin wannan policyn na rufe kasuwanni, ba wanda yake taimako kasuwanni da gurin su da sauransu, ba wanda yake taimako irin 'yan Boko Haram ɗin. Misali, a tafkin Chadi ai an ce 'yan Boko Haram su ma sukan yi su suna sai da kifin, kuma dalilin wannan sukan samu kuɗin yaƙi. Sai gwamnati ta ce ta kawo manufa, ta kawo doka, ta ba da umarni an hana su a tafkin Chadi. Nasiru, gurin fada dubban mutane suke cin abinci, ba su san komai ba, iyaye da kakanni su suka iya a garin Baga da sauran garuruwa da suka kewaye wannan guri. Idan ka je garin Baga ka ga kasuwar Baga da yadda ake hada-hadar kifi na biliyoyi kafin zuwan Boko Haram, wai sai kawai a zo a ce wai an hana su gaba ɗaya. Me ya faru? 'Yan Boko Haram dai wannan hanawa bata hana su ba, su sun ci gaba da su ɗinsu. Sannan kuma sai suka dinga bawa masunta waɗanda suka rasa abin da za su ci dama su zo su yi su a ɓangaren kogi, ɓangaren tafkin Chadi inda su 'yan Boko Haram ɗin suke iko da shi, suna biyan Boko Haram haraji. Haka gwamnati ta zo ta hana, ta rufe kasuwar shanu da ta fi kowace girma a jihar Borno, zaka ce a North East gaba ɗaya. Wai 'yan Boko Haram suna satan shanu suna siyarwa. Ka san daga ƙarshe 'yan Boko Haram ɓaɓura suke kai shanunsu suna siyarwa? Sai su saci shanun su ɗiba a tafkin Chadin ko su ɗiba a ɓangaren Chad, sai su fita da shi Nijar, daga Nijar su tafi har sai sun je iyakar Jigawa da Nijar su shiga da shanun su je su siyar. Amma dubban, wato dubban mahauta da abincinsu kaɗai wannan aikin an hana su. Waɗanda suke siyan naman miya an hana su saboda an rufe abatuwa a kasuwar shanu da tafi kowace girma a jihar. Haka gwamnati ta zo ta ce ta rufe kasuwanni. Amma fa a cikin territory ɗin Boko Haram ɗin, a inda Boko Haram ke wato ke iko da shi a tafkin Chadi da ɓangaren Sambisa, akwai fa kasuwannin da iya 'yan Boko Haram ɗin ne suke cin kasuwannin su, kuma wannan wa yake zuwa ya rufe su? Akwai lokutan da kasuwar Geidam ma an rufe. An rufe kasuwanni, duk wata babbar kasuwa da ka sani an ce an rufe ta. An hana shigar da taki. Akwai inda ma in ka je solar panel baka isa ka shiga da shi ba. To ya ilahi, sauran al'umma ya za su yi su rayu? Kuma mutanen nan su ba dama ba ta legal hanya suke samun waɗannan abubuwa ba, illegal dama suke bi suna samu. Saboda haka idan ma ka hana shigar da waɗannan abubuwa, su dai za su ci gaba da samun waɗannan abubuwa ta hanyoyin da suke samu illegal. Kuma ba zai yiwu ka zo ka sanya rayuwar mutum, ba bindiga aka ce kar ka hana ba.
Ba alburusai aka ce kar a hana shigarwa ba. Taki sai dai ka nemo tsarin da zaka tabbatar da taki bai shiga da hannun ɓata gari ba. In kasuwa ce, sai dai ka saka wato jami'an tsaro na farin kaya da na wato kayan sarki su je su tabbatar da cewa sun tsare kasuwar, mutanen banza ba su zo sun ci kasuwar ba. Kamar yadda kuma muka yi magana a baya, dama ce mata jami'an tsaro su tirka waɗannan mutane in an san suna zuwa kasuwa kaza da kaza da kaza, maimakon a ce an rufe kasuwannin. Sannan Edita Naziri, ni abin da yake bani mamaki a wannan hare-haren da ake kaiwa, in baka manta ba, akwai wani gari, garin Buhari, da aka kai hari a jihar Yobe nan da inda nan ma aka kashe gwamman mutane. Haka irin su garin Biri da muka yi magana, ko Tudun Biri ne, haka yanzu wannan da muke magana. Wai duk yaƙin nan da ake a arewa ta gabas, har yanzu sojojinmu ba su da taswira ne, ba su da map ɗin dukkan kasuwanni da suke North East, ba su da map ɗin dukkan hanyoyi da suke North East, ba su da map ɗin dukkan gurare da an san wannan guri na abu na wane kaza ne, wannan guri na wane kaza ne? Ni ina ganin akwai, sai dai ba amfani da shi ne. In kuma babu, to ƙarshen rashin iya aiki kenan. Kaga Nasiru, yanzu ba a Congo da Uganda nake yawancin aiki na ba. Akwai ƙungiya mai kama da Boko Haram a Congo da Uganda. Amma yanzu a matsayinmu na ƙungiya ma, ba wai hukumar gwamnati ba, muna da map da longitude da latitude da map da komai na duk wani camp ɗin waɗannan ƙungiyar. Mun san inda yake. Mun san longitude da latitude ɗin duk wata hanya da suke bi babba, ko su kai hari, ko su je nemo kayan masarufi, ko su je nemo abinci, ko kuma inda ake bi ana kai musu mai. Kuma mukan yi amfani da wannan bayanai wanda sojoji da jami'an fararen kaya na Congo da Uganda ne suke bamu. In kuma suka matsa, za a ce okay, sun bar camp kaza sun koma guri kaza. In za a kai musu hari, an san ta ina za a kai hari. Yanzu a ce mu ba mu da irin wannan tsarin ne, ko muna da shi ne ba mu amfani da tsarin yasa muke fuskantar wannan matsalar? Duk wata kaɗan sai 'yan Boko Haram sun zo sun yi mummunan illa, kamar yadda za mu tattauna a maudu'inmu na gaba. Sun kashe sojoji sama da 17, sun kashe Brigadier General guda na soja. A cikin 'yan watannin nan sun kashe brigadier brigadier da manya-manyan sojoji da dama. Maimakon mu ma mu ji cewa an kai wa 'yan Boko Haram hari, an kashe babban su, da shaidar cewa ga wani gingime mai a cikinsu an kashe shi da shi da mukarraban shi, sai kuma mu ji cewa wai kasuwa aka kai hari. Kuma a hakan sojoji sun ƙi fitowa su ce kuskure ne, sun ƙi cewa suna alhini, kuma sun ƙi cewa abin da suka yi suna duba shi ko kuma suna bincike. Ita kuma gwamnatin Borno kawai ta fito tana cewa ai mun ce a rufe kasuwan, muna jan kunnen mutane su daina taimaka a 'yan Boko Haram. Kaga kenan an kashe banza, an yi daidai abin da aka yi kenan. Wannan wani irin abin takaici ne. Kuma irin wannan ne kai da kake bincike ma ka san cewa ba wai da haɗin bakin gwamnati ake wannan abin ba, mai yiwuwa akwai sakaci ne da cin hanci da rashawa. Kai ɗin kanka sai ka rasa me za ka ce wa masu conspiracy theories, masu yaɗa bayanan ƙarya cewa gwamnati ce ma take ɗaukar nauyi ko kuma ƙawayen gwamnati ce take ɗauka. Sai ka rasa me za ka ce wa mutanen, tun da gashi an yi wannan abin, an maimaita, an maimaita, an ce kuskure ne, yanzu kuma ana so ma a nuna daidai aka yi. Kuma gashi dukkan rahotanni suna nuna fararen hula aka kashe. Boko Haram su kashe fararen hula, sojojinmu su kai hari su kashe fararen hula, wata ran su ce kuskure ne, wata ran a kau da kai. Wani irin rayuwa ce wannan? Ina kuke so ku kai mutane?
To yan masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan abubuwan da suke faruwa, in ka so ka iya kiransu da suna darasi ne ga 'yan arewa. Domin duk matsalar da za mu faɗa a yanzu, babu wanda za mu fara tuhuma sama da ɓangarori guda uku. Na ɗaya, malamanmu na addini waɗanda suke tallata gwamnatocin da sun san cewa su kansu ba suna tallata su ne don maslahar al'umma ba, suna yi ne don abin duniya. Musamman wanda an san ba ɗan nan yankin ba ne, yana da tarihi, tsohon tarihi na ƙiyayya da wannan yanki namu. Don me za su tallata shi? Saboda wata manufa ta abin duniya. Matsala ta biyu shine 'yan siyasanmu, gwamnoninmu, 'yan majalisunmu, waɗanda za su iya siyar da yankinmu saboda bukatunsu na wato ɗorewar kujerar mulki ta hanyar sa talakawa su zaɓi wanda ba shine wanda ya fi cancanta ba. Rukuni na uku, talakawan da ake ba su ɗan kaɗan na abin da za su iya toshe yunwa cikin su, taliya ɗaya, atamfa ɗaya, su yi zaɓe. Ko da yake a wannan lokacin alamu su nuna jiki magayi, a taƙaice an wuce marhalar taliya, an zo marhalar jiki magayi. To mutane jikinsu ya gaya musu ga dukkan alamu ranar zaɓe ba za su Dogara da taliya ba, su zaɓi wanda bai dace ba. Waɗannan rukunai guda uku su ne tushen matsalolinmu. Ta za a yi mu magance su? Shine kowa ya cire kwaɗayi, kowa ya riƙa yi domin al'ummarsa. Kada ka yi dan yau ɗinka, ka yi dan gobenka. Ka daina damuwa da taka, kaddara taka ta ƙare, amma ka yi dan 'ya'yanka masu zuwa, jikokinka masu zuwa. Baka san bala'in da za a jefa su ba idan aka ci gaba tafiya haka. Gaza misali ce a gare mu game da abin da yake faruwa a Najeriya. Al'ummar Gaza da kakanninsu suka siyar da su, sarakunan suka miƙa su ga Yahudawa don biyan buƙatunsu na wanzar da mulki ko samun abin duniya. Yau su ake bi ana wa kisan kiyashi, ana ƙoƙarin korarsu daga yankin, ana cewa ba 'yan yankin ba ne ba. Idan 'yan Najeriya, musamman mu 'yan arewa, ba mu shiga taitayin mu ba, wataran irin wancan, ba fata nake mana ba, zai iya riskan mu, domin kuwa an ɗauko hanya.